Kan ilmantar, ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Ahmad Isa. To, har yanzu dai muna nan a cikin littafin Ba a Raba Hanta da Jini, wanda Jamila Ibrahim na Bature, matar Aminu Ibrahim Yar Gaya, ta wallafa. Kuma idan masu aro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Nana Safiya na ba mu labarin yadda suna tattaunawa da Sakina. Na ce mata, "A'a, me haka yaran nan suke ta ihu? Ji yadda suka cika gida da hayaniya, ihun ma sai karuwa yake yi." Mu ma dai sai muka fita mu ga me ke faruwa haka. Wai Allah, ashe wai bako ne daga Amerika, jiran zuciyar Safiya. Muka haɗe da yaran da duk mutanen gidan, aka haɗe a babban falo ana ta murna. Ya Yusuf zaune bisa kujera, Ramlatu ce a hannunsa don bai santa ba, baya nan aka haife ta. Hafsa da Aisha da Ruƙayya kamar za su ɓalla shi, kowa yana ƙoƙarin ba shi labari. To, nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Duk na kasa sakewa a wajen saboda irin kallon da Yusuf yake mun. Ƙananan kaya ne a jikina, skirt da riga na English wears. Mun kusa awa guda a tare ana wannan murnar. Ko ta yin abinci da aka yi masa ya ce baya tare da yunwa, sai dai an jima. Kiran sallar magariba daga masallacin ƙofar gida shi ya miƙar da kowa tafiya zuwa sallah. Dama yadda muke yi duk bayan sallah ta magariba, muna zama yin karatun Alƙur'ani mai girma har zuwa sallar isha'i. Hakan nan mazan suna masallaci suna nasu karatun har sai sun yi sallar isha'i suke shigowa gida, kuma gaba ɗaya a babban falo muke cin abinci. Ni kan yau ma ina cikin fashin sallah, don haka tun da na shiga ɗaki ban fito ba. Lokacin da za a fara cin abinci, Sakina ta ringa kwala mun kira, "Safiya, Safiya, Anti Ummi, kina ji na? Ina ta kiranki." Na yankura zan tashi, sai na jiyo murya ya Yusuf, sai na koma na yi kwanciya ta. Sakina ta shigo ta ce, "Yanzu Ummi, dama kina ji na kike min shiru? To, na gode, dama abinci ne." Na ce, "Ya haƙuri Sakina ta, ba zan ce yanzu ba, sai an jima." Sakina ta fito tana maganganunta, "Ai da sai ki fito ki gaya mun ko?" Ina kuma son cin abincin don irin abincin da nake so ne aka yi, kawai dai kuma na san ba zai ƙare ba, na ci anjima. To, da safe misalin ƙarfe 10, bayan da muka gama yi wa yara wanka muka shirya su, dama wannan aikinmu ne a duk gidan da muke nan ko ya kasai, sai da muka gyara ɗakin mu tsaf sannan muka yi wanka. A lokacin na riga Sakina shiryawa, na sanya wata doguwar riga koriya, an yi mata adon duwatsu a gaban rigar, na tufke gashi na, na ɗaure da koren ribbon. Ɗan kunnen gwal ne a kunne na da zobban gwal guda biyu a yatsuna, na fesa turare. Na dubi Sakina na ce, "Zan shiga ɗakin Momi, in kin gama shafa ki shiga ɗakin Gwaggwa Amarya." Ta ce mun to. Duk fa suna da masu yi musu aiki, amma in dai mun zo hutu to sai Momi ta ce su ma su huta, ni da Sakina ne za mu dinga yi. Na yi share-share, ina falo ina goge-goge duk abin da ke kan divider ɗin. Momi ta idar da sallar walha tana karanta wani littafi na addini, ya Yusuf ya shigo ɗakin. Ya zauna gaban mahaifiyarsa ya ce, "Momi, ina kwana?" Ta amsa, "Lafiya lau babana, ya gajiyar ka?" Ya ce, "Momi, ba gajiya." Na dube shi ina cewa, "Yaya, ina kwana?" "Lafiya Safiya." Yana kallo na yana murmushi. "Amma fa kin yi girma Ummi, ga yadda na barki yar karama, dube ki yanzu kin zama yan mata." Kunya ta lulluɓe ni. Na ci gaba da abin da nake yi. Ni ko ya manta a gaban Momi yake ko kuma turancin ne oho. Momi ta miƙe tsam ta bar mana falon. Sai ga Mansur ya shigo.
Yusuf ya ce, "Yawa Mansur, je ka wajen momi ka amso min abin karyawa." Shikenan, yanzu dai tun da kin girma kin zama 'yan mata, kin daina tsoron ruwan sama ko? Ko jiwowa ban yi ba, duk na ji kunya ta lulluɓe ni. Ya ce, "Ai da da kin ga hadari kin dinga kuka kenan, kina cewa wayo momi ɓoye ni kada ruwa ya kama ni." Ban yi magana ba, na ce amma ina kallon shi ta madubi. Mansur ya shigo da tiran abincin ya aje a gaban ya Yusuf ya fice. "Yawa ummina na Safiya, zo ki haɗa min ti." Na juyo na taho inda yake, saboda kallon da yake min har na yi tuntuɓe da tuntun saboda azababben kallo. Na tsuguna a gabansa ina haɗa masa ti. "Ina ta yi miki magana Safiya, kin kike tanka ni." Cikin jin kunya na ce, "Kai ma dai yaya kana ta yi min zancen yara, ni ba ma san an yi ba. Ka ce ina tsoron jirgi, ka ce ina tsoron ruwan sama." Ya kyalkyale da dariya. "To shikenan, na daina miki zancen yara. Yanzu fa ke yan mata ce, to bara mu yi zancen manya." Ina ta dariya, ni kuma ina murmushi, ina ta juya ti ɗin da na daɗe da gama haɗa shi. "To ba ni ti ɗin, sai yake shafa min planta da jam a biredi." Na mika masa, amma na ƙi haɗa ido da shi. Ya karɓa yana cewa, "Wai me yasa na ga kina ta jijjin kunyata ne? Ko na miki kama da saurayinki ne?" Na yi shiru ban amsa ba, ina dai murmushi na. Na yi kama da shi ɗin kenan ko? "A'a yaya, ni ce maka aka yi ina da saurayi?" Ya faɗaɗa murmushinsa zuwa dariya ya ce, "A'a ummi, ban yadda ba, kyakkyawa haka da ke a ce ba ki da saurayi, sai dai ko in tsoro kike ji." Bai jira amsa ta ba ya ce min, "Ni dama na yi miki miji, ina fatan ba za ki ƙi zaɓin yayanki ba." Sai na ji wani irin nauyi cikin kwanyar kaina. Na ɗaga ido don in dube shi, amma sai na kasa. Na dubi gefe daban na ce, "A ni na ƙi zaɓin yaya?" Ya ce, "Yawa, na gode miki, haka ake son ƙanwa mai biyayya ga yayanta. To gobe in Allah ya kai mu zan kawo miki shi ki gan shi ya ganki ku yi magana. In ya yi miki to in shigo da shi cikin gida ko in bar shi ya zauna can ɗaki na za ki fito?" Na ɗaura fuska na ce, "Kai haba, wai don Allah da gaske kake ne yaya?" Ya dube ni ba wasa ya ce, "Ina wasa da ke ne?" Ya ce, "Shi kenan yaya, ka bar shi can wajen ka, zan fito." Shigowar Sakina na samu na fice na basu suna hirarsu, na fito babban falo, duk ma 'yan share-share da goge-goge da za mu yi da Sakina ta yi ta gama. Ni ina can wajen yayi Yusuf yana ɓata min lokaci. Raina a ɓace, shi bai san raunin da zuciyata ta samu ba, har da wani ce min wai ya yi min miji, ko an gaya masa cewar ban sami masu sona ba ne? To a sa ma haka ɗin shi ne mai min miji, ga babana ga daɗi, in ma yaya ne ga yaya Abubakar. Na yi kwafa a raina ina cewa, yo da wannan ai gara ma in tsaya in zaɓa a cikin masu son nawa, ko in jira wani ya zo. Washe gari gidan Anti Jamila na wuni don ma kar in ga yaya Yusuf bare ya dame ni da maganar zaɓen nashi. Gab da magariba na shigo gida, ina riƙe da hannun momi. Maryam kenan, yar wajen yaya Abubakar. Ina shigowa ta ƙaramar ƙofa, mai gadi na buɗe masa babban gate. Ya shigo, ya yi fakin inda ake ajiye motoci, da saurin shi ya tare ni yana magana. Ya ɗauki Maryam ya ɗaga ta sama yana ce mata, "Hello mommy." Tana dariya, "Ya kike?" Na tsoke fuska don ma kada ya ɓata min lokaci da surutu. "Safiya, ina kika je yinin yau?" Na ce, "Ina gidan yaya Abubakar." Ya ce, "Na fashe gaban ganki ba."
Bai jira amsa ta ba ya ce, ni ma na je gaishe-gaishe gidan su Momi. Na daɗe gidan Gwaggo Hajiya Rabi. Tun la'asar ina gida ya kase. Na yi zaton ma ko kina can. Shi bai san haushinsa nake ji ba, ya tsare ni da surutu. Ya ɗai murmushi yana cewa, Ummi, ya alkawarinmu? Na nuna ni ban san wata magana ba, na ce wani alkawari kenan yaya? Sai riƙe baki yana cewa, au, ke kin ma manta ko? To ai ni ban manta ba. Baƙonki zai zo yau bayan isha'i, ƙarfe 8 ya ce min, in 8 ta yi ki zo dai kawai. Yana tafiya yana cewa, ba fa sai na aiko ki zo ba. Raina ya ƙara ɓaci, haka kawai ina dalili daga dawowarsa zai zo ya takura ni. Ina ruwansa da ni, ai ba shi ne daɗi ba, kuma ba shi ne babban yaya ba. Ina tunani kuma in je in gaya wa momi ne. To muna cikin ɗakin mu ni da Sakina, wayar cikin gida ta buga ta lambar da ke ɗakin mu. Sakina ta ɗauka tana cewa, yes, wake magana? Jikina ya bani kowane ne. Na dubi agogon bango, ƙarfe 8:05. Na amsa mata a waya. Ya ce, yawa Sakina, don Allah Ummi na ɗakin nan? Ta ce tana nan. Ya ce to ki gaya mata ta zo, ina kiranta. Ta aje waya ta dube ni ta ce min, wai ki je in je ya Yusuf. Na amsa to Sakina. Amma sai na yi kwanciya ta ina ta ɓacin rai. Haka kawai mutum yau kwanansa ɗaya da dawowa zai nemi ɓacin rai na? Ba sai ya zo ya ja ni ba? Shi ɗin bai isa ya sa ni in saurari wani ba. Haka kawai wa ya sa shi ya talla da ni? Don wannan ai talla ce. Ba mintuna 5 ya sake kira, ko kallon wayar ma ban yi ba. Sakina ta sake ɗauka ta ce, yes yaya. Ya ce mata, Sakina ba ki gaya mata ba ne? Ta ce na fa gaya mata yaya. Ya ce to shikenan, ba ta wayar. Da miƙo min. Ina kallon wayar kamar in saka kuka don haushi. Na karɓa na ce gani yaya. Ya ce min ki yi sauri ki fito Ummi, ko kuma mu shigo ne? Na ce a yaya, gani nan fitowa. Cikin fushi na ɗauki baƙar riga na sa, na ɗora mayafinta a kaina, na shuri slippers na saka. Sakina ta ce, wai don Allah Ummu menene? Na ce mata tsaya Sakina, ina zuwa. Na tsaya a ƙofar falon nashi na ɗan saurara ko zan ji muryar baƙon, ban ji ba. Na kwankwasa, ya ce min ki shigo. Falon ya gauraye da ƙamshi, ko turare ne ko air freshener ce oho. Hanci na ya kasa rarrabewa. Ya yi wanka don ba kayan da ke jikin shi ɗazu ba ne, farar jallabiya ya saka. Na yi masa tsaye daga bakin ƙofa na ce gani yaya. Ya rage muryar talabijin ya batta kaɗan ya juyo gare ni. Samu waje ki zauna. Me yasa baki fito ba alhalin kuma kin yi min alkawarin cewa za ki zo? Ko za ki musa min ba mai haka da ke ba? Me yasa miki? Naga kamar fuskar ki ta canza. Ko an bata miki rai ne a cikin gida? Na girgiza kai ina faɗin ba abin da aka yi mu. To ko fushi kike ba kya son ki zo wurin bakon nawa ne? Shikenan ma abokin nawa ya wakilta ni in gabatar da shi. Sai ɗauko wata fara ambulan ya miƙo mun yana cewa buɗe ki gani, hotunan mijin da na zaɓar miki ne. Ya ce ki gaya mun kowace irin amsa ce in je in gaya masa. Na farke ambulan ɗin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillah, Allah ya karɓi addu'ata. Hotunan ya Yusuf ne har kala shida. Ina ta duban hotunan ina murmushi, shi kuma ya tsare ni da idanun shi. Na kasa ɗaga ido in dube shi. Ina ma zan iya da sai in ce yaya kai ne zaɓin da kai mun, yaya kai wa zuciyata zaɓi, yaya zuciyata ta zaɓe ka tun kafin ka furta, yaya kai ne baƙon nawa.
Sai katse min tunani ta hanyar kiran sunana, "Safiya." Na dube shi, amma na kasa tsaye da kallon. Na ji tsananin son shi, ƙaunarsa, sha'awarsa masu yawa ko ina sun mamaye zuciyata. Ina son ki, in kin amince min sai mu yi aure. Haka na tsinci kaina, amincewarki nake nema. Kada ki duba dangantakanmu, kada ki ji nauyina ko jin kunyata. Kada ki cutar da zuciyarki in har ban yi miki ba, ba na son in matsa miki da maganar soyayya. Na riga na san kin riga kin gano ni. Na kamu da ƙaunarki tun lokaci mai tsawo. Ya na iya? Dole ne yanzu in bayyana miki sirrin da ya daɗe a cikin zuciyata. Kin ga yanzu ina can wata uwa duniya. Kada in yi ƙorin baki, in ban gaya miki ba in dawo a ce min wani ya riga ni. Sati 4 kawai zan yi in koma. Safiya, ki taimake ni, kar ki ce ban yi miki ba. To, in ma kin ce ba za ki iya ba, ba zan matsa miki ba. Amma fa ni a gani na, na yi abin kunya cikin zuriyarmu. A ce ina son ‘yar uwata ta ƙi ni. Ba ni fatan hakan ta faru. Amma in hakan ta faru, wallahi in na sa kai na bar ƙasan nan, to ban san ranar dawowata ba. Ban ce ba zan zo ba saboda mahaifana, amma zuwa ba kusa ba, aurena kuma sai ikon Allah. Dukkaninmu muka yi shiru na ɗan wani lokaci. "Safiya," na amsa a hankali. Ya ce, "Yi min magana mana, yi min magana Ummi, in ɗan ji sanyi-sanyi. Ki taimaki ɗan uwanki, kar ya mutu a dalilin ƙaunarki." To masu aro, bar mu kwana a nan, sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da sharhi, shawarwari ko ra'ayoyinku a dandalinmu. Kamun zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.
Kun saurari.